على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, in ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'ummarsa, kuma za mu ɗora a kai guraren da ya kamata akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Suratul Ahzab aya ta 21, Allah ta'ala ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Allah ta'ala ya ce tabbas, ya amfani da lamul qasmi da kuma qad harfu tahqiq, ya ce lalle, tabbas, dahir, uswatun hasanatun, kyakkyawan kwatance, ko iswatun hasanatun, kyakkyawan misali ya tabbata, lakum, a gare ku, fi rasulillah, a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta aƙida da ibada da mu'amala da akhlaq da shige da ficensa, duka rayuwarsa uswatun hasanatun ne. Amma liman kana yarjullah, ga wanda yake tsoron Allah ko yake fatan gamuwa da Allah lafiya, wal yawmal akhira, kuma yake gurin ya je lahira lafiya, wa zakarallaha kathira, ya ambaci Allah da yawa don ya samu lada mai yawa kuma ya guje ma abin tsoro. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa hazihil ayatul karimatu, wannan aya da muka karanta mai girma, aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillah fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Malam Ibn Kasir ya ce wannan aya tushe ce mai girma cikin asalin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsa, da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyukansa, da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin halayensa. Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama rahama ga talikai, ya zama kuma shiriya ga mutane, kuma ya zama shine kyakkyawan misali, kuma shine kyakkyawan koyi ga duk wanda yake ƙaunar Allah ko yake fatan gamuwa da Allah, yake son kuma ya samu lahira mai kyau, wanda baya nufin ɗaukaka a ban ƙasa kuma baya nufin yin ɓarna. Ƙuduwa da Allah ya ce, ko wato uswa, wanda yana nufin ƙuduwa, shine wanda ake koyi da shi, aka yarda da shi, aka aminta da shi, aka kuma saki jiki da shi, kuma ake ganin a koyi da shi ake samun duk wata buƙata mai kyau a duniya da lahira. Tsananin buƙata da musulmi ke da ita a wannan zamani, a wannan lokaci, kuma a wannan yanayi na koyi da sanin yadda zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda zai san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, musamman a wannan zamani da maƙiya addinin musulunci suka yi cincirindo, suka yi taro, suka haɗa ƙarfinsu guri guda, suka mulmule, suka cure, suka lailaye, suka sa mu gaba, sai sun ruguza mu, sai sun lalata mu ta hanyar jefo mana shubuhohi masu ƙarfi da ba kowa zai iya tare su ba, da kuma sha'awance-sha'awance da biye wa son zuciya domin su raba mu da tafarkin Allah. Haka kenan ya zama wajibi ga kowane musulmi ya zama cewa ya san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya koyi da shi. Umuman Allah ta'ala ya yi umarni da koyi da annabawa. Ya ce, ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadih. Allah ta'ala ya ce waɗancan da aka jero annabawa su ne waɗanda Allah ta'ala ya ba su shiriya, kuma da shiryarsu za a yi koyi. Ibn Kasir yake cewa ai iqtadi wattabi, kai koyi kuma ka bi, ka zama mabiyi kuma mai koyi.
Ita wai za kana haza amran lirrasul, idan Allah ta'ala ya ba da wannan umarni kai tsaye ga annabinsa mai girma, mai daraja, mai kima, ya ce to al'ummarsa ta zama mai biyayya ne a gare cikin abin da Allah shar'anta masa kuma ya umarce shi da shi. Shekul Islam yana cewa a cikin labaran annabawa akwai izina ga muminai, domin ba makawa sai an jarabci mutane da abubuwa da dama iri-iri masu yawa. Da ko ba yadda za a yi mutum ya iya jure ma wannan jarabawa sai ya ga akwai wani da aka jarabce shi da irin abin da aka jarabce shi da shi, ya haƙuri kuma ya ga sakamakon da ya samu. Saboda annabawa sun fi kowa gamawa da jarabawa, an kashe wasu, an kori wasu, an ɗaure wasu, wasu annabawa sun yi kurkuku kamar Annabi Yusuf, wasu annabawa an kashe su kamar Annabi Yahaya, wasu an yi yunƙurin kashe su kamar Annabi Isa, wasu an fitar da su da garinsu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa, wasu kifi ma ya haɗiye su kamar Annabi Yunus, wani ya gamu da jarabawa ciwo kamar Annabi Ayyub, wani ya gamu da jarabawa na a ƙona shi a wuta ma Allah ya fidda shi kamar Annabi Ibrahim. To din ka gane rayuwar annabawa za ka ga, amma ƙarshe su suka yi nasara, ƙarshe su suka samu aƙiba mai kyau. To da haka da wannan ne mutum zai gane muhimmancin koyi da wannan. Da haka yin biyayya a cikin ɗa'a da kuma ibada, wannan yana cikin abin da Allah ta'ala siffa mafi girma daga cikin siffofi bayyanannu a cikin rayuwar annabawan Allah, wato shine ibada da kuma miƙa wuya ga Allah ta'ala. Mu duba cikin Suratu Sad aya ta 45. Allah ta'ala ce wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaq wa Yaquba ulil aidi wal absar. Ka ambata labarin annabawa na bayina Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, waɗanda sun kasance ma'abota ƙarfi ne da kuma lura. Ƙarfin a nan kamar yadda Ata'ul Khurasani ya fassara, ulul quwwati fil ibada, suna da ƙarfi wajen aiwatar da ibada, wal ilmi bi amrillah, kuma sun san me Allah yake so a yi. Haka nan Qatada ya fassara cewa an ba su ƙarfi a wajen ibada kuma an ba su lura da basira a cikin addini. Sannan muka duba cikin Suratul Anbiya aya ta 40, Allah yana gaya mana abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah ka sanya ni in zamo mai tsaye da sallah, haka cikin zuriyata ma ka sa zama masu tsaye da sallah, kuma Allah ka amshi addu'ata. Haka muka duba cikin Suratu Maryam aya ta 55, Allah yana yaban Annabi Isma'il, ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi maradiyan. Yace ka ambaci, wato ya kasance Annabi Isma'ila yana umartar iyalansa da sallah, yana umartar su da zakka, kuma ya kasance yardajje ne shi a gurin Allah. Haka nan muka duba Suratul Anbiya aya ta 73, Allah ta'ala yana yaban Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Yace waj'alnahum a'immatan, mun sanya su sun zamo shugabanni ne su, yahduna bi amrina, suna shiryuwa da umarninmu, sai mun ce ayi za su yi, sai mun ce a bari za su bari. Wa wahayna ilaihim fi'ilal khairati, kuma mun musu wahayi cewa duk wani alheri ku je ku aikata, wa iqamas salati, kuma ku tsaye da sallah, wa ita az-zakati, ku ba da zakka, wa kanu lana abidina. Allah ya ce masu bauta ne gare ni, ni kadai suke bauta, ba sa mun shirka. Muka duba rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, duk waɗanne kwatance da muke so da duk wani misali da muke so a kowane ɓangare na rayuwa, ɓangaren aƙida ne, ibada ne, mu'amala ne, zamantakewa ne, aure ne, shugabanci ne, kasuwanci ne, duk wani ɓangare na rayuwa gabaki ɗaya Allah ta'ala ya bayyana mana yadda za mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba yadda Allah yake yaban annabinsa, yake umartansa a cikin Suratul Insan aya ta 26, wa minal layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila. Allah ya ce kai sujada a gare shi da daddare, sannan kuma ka yi tasbihi gare shi dare mai tsawo, ma'ana kai sallah, kai zikiri. Sannan kuma a cikin Suratul Maryam ya ce fa abudhu wastabir li ibadati, ka bauta wa Allah kuma ka jure wajen ibadar tasa. Shin ka san Allah yana da wani irinsa ko kwatankwacinsa? Babu. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ya ce da daddare kai tahajjudi ƙari ne a gare ka, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Sannan kuma za mu ga yadda Allah ta'ala ya dinga ambaton wato annabawa da yawan ambaton da suke wa Allah, da kuma tsananin kwantar da kansu da addu'a su ga Allah subhanahu wata'ala a cikin kowane yanayi suka samu kansu a ciki. Suna yawaita ambaton Allah a kowane lokaci, suna ƙanƙan da kai ga Allah, suna miƙa wuya ga Allah, suna addu'a ga Allah a kowane lokaci, tare da yawan ibada da kuma tsawaita ibadar da kuma inganta ta da kuma gyara ta. Allah ta'ala ya gaya mana irin yadda Annabi Ayyub alayhi salatu wassalam ya samu kansa a cikin jarabawa, amma wannan jarabawa bata sa ya manta Allah ba, har ma yake gaya wa Allah ta'ala cikin ladabi, yake cewa iznada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Wa Ayyuba iznada rabbahu, lokacin da ya kira Allah ya ce ciwo ya same ni kuma kai ne mai jin kan masu jin kai. Allah ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min durrin, muka amsa masa, muka yaye masa duk abin da ke damunsa na larura, kuma muka bashi iyalansa, muka kuma bashi kwatankwacinsu tare da su. Wannan rahama ce daga gare mu kuma da tunatarwa ga bayina masu bauta. Suratul Anbiya aya ta 83 zuwa 84. Hakan Allah ta'ala ya ce ka kuma ka ambaci labarin ma'abocin kifi wanda kifi haɗe shi ne Annabi Yunus. Lokacin da ya tafi yana mai fushi saboda Allah, kuma ya ɗauka cewa ba za a takura shi ba, ba za a sa kifi ya haɗiye shi ba, don bai sa abin da zai faru a gaba ba. Ya tafi kafin a bashi dama. Sai ya kira a cikin dufai, duhun dare da duhun kifi da kuma duhun kogi, cewa ba abin bauta da gaskiya sai kai Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, na kasance cikin wanda suka cuci kansu. Allah ya ce sai muka amsa masa, muka tseratar da shi daga baƙin ciki, haka muke tseratar da muminai. Kuma ka ambaci Annabi Zakariya lokacin da ya kira Allah ya ce ya Allah, kada ka bani ni kaɗai, kai ne mafi alherin masu gajewa. Sai muka amsa masa, muka ba shi ɗa Yahaya, ko muka inganta masa matarsa. Sun kasance da ɗan da uban da matar suna gaggawa cikin aikin alheri, kuma suna kiranmu, suna addu'a gare mu, suna yin addu'a don a biya musu bukatunsu da neman kwaɗayi da kuma tsoro. Sun kasance masu kushu'i a gare mu. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam yana fakewa zuwa ga Allah duk abin da ya taso masa, yana yawaita addu'a, yana yawaita ƙanƙan da kai a kowane yanayi, cikin tsanani da cikin wahala da cikin sauƙi. Umar bin Khattab yana gaya mana, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ranar Badar ta zo, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya tashi ya fuskanci alƙibla, ya daga hannunsa sama, yana yi wa Allah magiya, yana Allah ka cika min alƙawarin da kai min, Allah ka bani abin da ka alƙawarta min, Allah idan aka halakar da wannan jama'a ɗin na ma'abota musulunci ba za a bauta maka a ban ƙasa ba. Ya gushe ba yana kiwa Allah kirari, yana mai miƙa hannu zuwa sama, yana fuskantar alƙibla, har sai da mayafinsa ya faɗi daga kan kafaɗarsa. Sai da Abubakar ya zo ya ɗauki mayafin ya mayar masa kan kafaɗarsa, ya rungume shi ta baya yana cewa ya annabin Allah, ka faka munashadatika rabbika, wato ya ishe ka irin magiya da kake taiwa Allah, irin magiyar da kake wa Allahu alaihim. Waɗannan su ne anda Allah ya lulluɓe su da ni'ima. Minan nabiyina, su ne annabawa, min zuriyati Adama, daga zuriyan annabi Adam, wa mimma hamalna ma'a Nuhin, da wanda muka ɗauka a cikin jirgin ruwa tare da annabi Nuhu, wa min zuriyati Ibrahim, da zuriyar annabi Ibrahim, wa Isra'ila, da zuriyar annabi Yaquba, shi ake kira Isra'ila, wa mimman hadaina wajtabaina, da wanda muka shirya muka zaɓa. Iza tutla alaihim ayatul rahmani, duka waɗannan annabawa da Allah ya lissafo da makamantansu, idan ana karanta musu ayoyin Allah kharru sujjadan, sai kaga sun rusuna, sun faɗi suna masu sujjada, wa bukiyan, kuma suna yin kuka. Annabi alaihi salatu wasalam shine mafi tsoron Allah mutane gabaki ɗaya, fi kowa tsoron Allah. Yana cewa ina fata na kasance ni ne mafi tsoron ku ga Allah, ni ne sanin ku da abin da Allah yake so a kiyaye. Bukhari wato mai lamba 20, Muslim mai lamba ta 1110, daga hadisin Nana Aisha. Kuma ya kasance yana addu'a yana cewa ya mai juya zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, kamar da zuwa cikin wato a hadisin Tirmidhi mai lamba ta 3522. Koyi da su shine tsira, shine hanyar samun duniya, shine hanyar samun lahira mai kyau.
Idan mutum ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bi tafarkin annabawa, minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin, to ya gama samun arzikin duniya da lahira gabaki ɗaya. Ibn Qayyim yana cewa babu wata hanya da mutum zai samu arziki, ya samu tsira a duniya ko a lahira, sai ya bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ƴan uwansa annabawa. Ko ba yadda zaka ka iya tantance abu mai kyau da abu mara kyau daki daki sai ta ɓangaren annabawa. Ko ba yadda za a yi mutum ya samu yarda Allah ta kowace hanya ya bi in bai bi ta kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da ƴan uwansa annabawa ba. Da haka daɗaɗɗen aiki da daɗaɗɗiyar magana da daɗaɗɗen halaye, wato masu daɗi, masu kyau, kyawawan halaye da kyawawan maganganu da kyawawan halaye, duk ana gane su ne ta wajen koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi. Da haka sikeli da mudun awo wanda yake mai rinjaye, to ana aunawa ne da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halayen manzon Allah. Babu wata magana mai kyau sai wacce ta yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani aiki mai kyau sai wanda aka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani hali mai kyau sai wanda aka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ana auna maganganu duka a gane kyansu ko muninsu ko kusancinsu ko nisansu ko nauyinsu ko rashin nauyinsu. Ana gane su ne in aka auna su da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana gane kyawun halaye in aka kwatanta su da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana gane kyawun ayyuka in aka auna su da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake tantance wane ne ɓatacce, wane ne shiryayye. Ma'aunin shiriya da ma'aunin ɓata shine idan mutum ya bi manzon Allah to shine shiryayye, idan mutum ya kauce wa tafarkin manzon Allah shine ɓatacce. Da haka ana auna ɓatan mutum ko shiryarsa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Da haka tsananin buƙatuwar da muke yi zuwa ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi tsananin buƙatuwar da jiki yake zuwa ga rai. Kuma ya fi tsananin buƙatuwar mu zuwa ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi tsananin buƙatuwar da ido yake da shi zuwa ga hasken gani. Tsananin buƙatuwar da muke ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ainihin yadda rai yake rayuwa a gangan jiki. Saboda haka buƙatar mu wato zuwa ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk ta wuce wannan. To shi koyi da manzon Allah, bin manzon Allah arziki ne. Imani da manzon Allah arziki ne. Gaskata manzon Allah arziki ne. San manzon Allah arziki ne. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arziki ne. Kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arziki ne. To wannan arzikin mutane sun kasu uku. Wani Allah ya masa cikakken arziki, ya yadda da manzon Allah, ya yi imani da manzon Allah, yana son manzon Allah, yana girmama manzon Allah, yana ladabi ga manzon Allah, yana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahirinsa da baɗininsa. Wannan shine cikakken mai arziki wanda Allah ya azurta shi da arziki 100%. Wani arzikinsa kuma kaɗan ne, imanin bai da ƙarfi, soyayya ba ta da ƙarfi, biyayya ba ta da ƙarfi, kwaikwayon ba shi da ƙarfi, amma yana da nasa daidai gwargwado. Da haka wannan arzikinsa kaɗan ne. Wani kuma ba shi da arzikin ko misƙala zarratin, bai yi imanin ba, ba soyayyar, ba ƙaunar, ba ladabin, ba biyayyar, ba girmamawar, duka Allah bai masa arziki da wannan ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan shine falala ce ta Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Allah ya ƙara mana daga falalarsa. Wa me yasa muke cewa ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda ainihin rayuwar manzon Allah ita ce mafi cikar rayuwa. Ita ce cikar rayuwa wacce ta cika ta tumbatsa ta kowace fuska, babu mummunan abu a ciki. Babu wani mummunan abu a cikin maganganun manzon Allah. Babu wata mummunan abu a cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mummunan abu a cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mummunan abu a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da manzon Allah ya faɗa mai kyau ne, abin da ya aikata mai kyau ne, abin da ya ga ana yi ya tabbatar mai kyau ne, don ba za a yi abin da ba daidai ba ya tabbatar. Da haka in mutum ya bi manzon Allah ya bi komai mai kyau. In kai koyi da manzon Allah, in kana koyan maganganu irin na manzon Allah, ka koyi maganganu masu tsafta masu kyau. In kana koyi da halin manzon Allah, ka yi koyi da hali mai kyau. In kana bin ɗabi'un manzon Allah, ka yi koyi da ɗabi'u masu kyau. In ka koyi kai kwaikwayi manzon Allah, ka samu kwaikwayo mai kyau mai inganci. Sannan Allah ya umarni da abishi, kuma ya yi umarni da wato a abishi, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah, kuma Allah ya sanya shiriya cikin binsa, wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Kuma Allah ya sanya duk mai son Allah a ga yana bin manzon Allah. Alama kana son Allah a ga kana son manzon Allah, Kana bin manzon Allah, kana kwaikwayon manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan Allah ya ja kunne a cikin Suratul Nur aya ta 63 game ga masu saba umarnin manzon Allah, ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle allazina yukhalifuna an amrihi, masu sabawa umarninsa, to su ji tsoro, su kiyayi kansu, su kula a kulɗinsu, kada fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗi ta faɗa musu. Kenan za a iya faɗa cikin fitina, mutum ya ba addinin gaba ɗaya, ko kuma yana ciki ɗin ya gamu da wata babban musifa saboda an sa shi yayi yaƙi yayi, an hana shi yaƙi hannuwa. To haka nan kuma Allah ya ce ai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dalili na uku, saboda shi ma'asumi ne. Shi ma'asumi ne, maganganunsa duka tsarkakakku ne, ayyukansa da halayensa duka Allah ya bashi isma, ya bashi kariya, wa wani abu da zai fito daga gare shi wanda bashi da kyau. Saboda haka, saboda kiyayewar da Allah ya masa da kuma isma da ya bashi ga barin tuɓa-tuɓai, da kuma ainihin yadda Allah ta'ala ya wato zama ya tsaftace shi, ya wanke shi, ya ba da lasisi na cewa duk wanda yake son ya samu shiriya, ya samu tsira, to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai izina. A cikin karanta rayuwar manzon Allah akwai babbar izina da mutum zai ɗauka. Abin da ya shafi imani da tauhidi, ko abin da ya shafi halaye da tarbiyya, ko abin da ya shafi shiriya da manhaji, ko abin da ya shafi haƙuri a wajen da'awa ko mu'amala da mutane, da kuma gogayya tsakanin masu ƙarya da masu yaɗa ta. Mutum zai gane yadda zai tunkare su. Sannan abu na biyar, a cikin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai samun rabauta da kuma samun nasara. Idan mutum ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin komai, to zai ga nasara kuma zai ga rabauta. In kasuwanci ne, ka koyi yadda Annabi ya tsara kasuwanci, za ka ga najahi da cin nasara cikin kasuwancinka. Idan wata ko me kake koyarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ka koyi da shi, in aure ne, in uba ne, in kasuwanci ne, in shugabanci ne, in jagoranci ne, in a cikin gidanka ne, ka tafi da rayuwar gidanka yadda manzo Allah ya tsara, to za ka ga gidanka yayi kyau. Idan 'ya'ya ne, ka tafi da su yadda manzo Allah sai ya tafi da 'ya'yansa, za ka ga abin nasara. Idan jagora ne, kai jagoranci irin da manzo Allah ya, za ka ga yadda jagoranci zai. Ko me kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga cewa ka samu rabota, ka samu ci gaba a ciki. Abu na shida shine, a kowane hali da kowane yanayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kai mai gida ne, to ka ga ya tafi da mai gidansa. Idan kai miji ne, ka ga ya tafi da matansa. Idan kai baba ne, ka ga ya tafi da 'ya'yansa. Idan kai dan uwa ne, ka ga ya tafi da 'yan uwansa. In kai aboki ne, ka ga yadda ya tafi da abokansa. Idan kai mai hukunci ne, ko alƙali ne, ko shugaba ne, ka ga yadda manzo Allah ya shugabanci. In kai jagora ne, ka ga yadda ake yin jagoranci. Duka daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu wannan. Saboda haka sanin ashe wannan rayuwar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce abin da ya zama wajibi akan kowane musulmi ya je ya karanci rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikinta da waje. Idan mutum ya lura da kyau a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a cikin sirarsa, zai ga cewa malamai sun yi ƙoƙarin tattare mana ita ta fuskoki guda bakwai. Suka ce akwai aqwaluhu, akwai af'aluhu, akwai taqariratuhu, akwai sifatuhul khalqiyya, akwai sifatuhul khuluqiyya. Sannan suka ce kuma akwai siratuhu qabla al-ba'sati, akwai siratuhu ba'da al-ba'sati. Suka ce aka tattare abin da aka rawaito na manzo Allah ya kai kashi bakwai. A cikin kashi bakwai ɗin nan suka ce akwai aqwaluhu, tabbatattun maganganun da ake da yaƙini ko ake da zato mai ƙarfi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko ayyukan manzo Allah wanda ake da yaƙini ko ake da zato mai ƙarfi mai rinjaye cewa ya faɗa ko ya aikata, ko abubuwan da aka yi a zamanin annabi wanda ake da yaƙini ko ake da zato mai rinjaye cewa ya faɗa ko ya aikata ko ya ce a faɗa. Duka waɗannan abubuwan guda biyu ana gina wa yaƙini shine karan farko, sai kuma zato mai rinjaye mai ƙarfi shine an samu 70 ko 80% ko 90% ana da jin ya faɗa. Wannan shi ma ana gina ainihin abin nan a kansa, shine azzannur rajih, al-yaqinu wa azzannur rajih, a kansu ake gini. In fatawa ce akai ake ginawa, idan maganganu ne akai ake ginawa. Sannan kuma wato sai taqariratu, abubuwan da aka yi a zamaninsa ko a gabansa, ko da ba a gabansa ba ne, in dai an yi a zamaninsa wahayi na sauka. Idan abin wanda za a soke ne ko a hana ne ko a gyara ne, zaka ga Allah ta'ala faɗa aliman law annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum.
Sannan kuma sai abin da ya shafi sifatuhul khalqiyya, sifar manzon Allah ta wato yadda Allah ya halicce shi. Yadda Allah ya halicce shi duka an kiyaye mana, an rubuce mana, an tsara mana, an kiyaye mana, don kada a kawo sifar da ba tasa ba, ko kuma a kore sifarsa, ko a jingina masa sifar da ba tasa ba. Sannan kuma sifatuhul khuluqiyya, sai ɓangaren halayensa da mu'amalarsa da zamantakewarsa da mutane da duk yadda ya tafi da rayuwarsa gaba ɗaya, cikin yadda ya nuna halinsa mai kyau, wa innaka la ala khuluqin azim. To sannan sai siratuhu, siran manzo Allah shine tarihinsa qabla al-ba'sati, kafin a aiko shi. Kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya sirarsa take, yaya tarihinsa yake, yaya zamantakewarsa take, yaya kuma mu'amalarsa take. Sanin wannan da tantance wannan da bambance wannan yana cikin abin da wato ya zama ana tantancewa. To a nan ake samun shama'il, ake samun dala'il. Malamai suka rawaito mana. To shi kuma Allah ta'ala ya ba da umarni kuma ya ɗora mu dukanmu, rayuwarmu duka musulmi na duk faɗin duniya, kowa da kowa ya zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, Suratul Qalam aya ta 4. Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗabi'unsa duka Qur'ani ne. Duk abin da Qur'ani ya ce ai shine a gaba wajen yi. Duk wata sifa da Allah Alqur'ani ya faɗa cewa ana son masu ita, manzo Allah yana da wannan sifa ɗin. Wa hasinu inna Allah yuhibbul muhsinin, to shine sayyidul muhsinina. Yuhibbul muttaqina, shine sayyidul muttaqina. Yuhibbut tawabina, shine sayyidut tawabina. Yuhibbul mutatahhirina, shine sayyidul mutatahhirina. Yuhibbul mutawakkilina, shine sayyidul mutawakkilina. Yuhibbul muqsitina, shine sayyidul muqsitina. Yuhibbul muttaqina, shine sayyidul muttaqina. Yuhibbus sabirina, shine sayyidus sabirina. Yuhibbul ladzina yuqatilu fi sabili saffan, shine sayyidul ladzina yuqatilu fi sabili saffan. Kowanne ta sifa Allah ya faɗa ko aka yi mai ita, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ne kan gaba wajen wannan sifa. Duk wani abin da Allah ya ce ba a so, ko Allah ya ce baya son a yi, ko baya son a gude, ko baya son a faɗa, ko baya son a aikata, to manzo Allah ne ja gaba wajen barin wannan abin. Shi fi kowa nisantar abin da Allah ya ce ka a yi, shi ya kuma kowa yin abin da Allah ya ce a yi. Da haka ana auna abin da Allah ya ce a yi da abin da manzon Allah ya yi. Duk abin da manzon Allah ya yi shine wanda Allah ya ce a yi. Ana auna abin da Allah baya so da abin da manzon Allah bai yi ba. Duk abin da manzon Allah bai yi ba, to yana cin abubuwan da Allah baya so, ko ya hana, ko kuma ya ce kada a yi. Da haka khuluquhul Qur'an, yana yarda da yardar Qur'ani, yana fushi da fushin Alqur'ani, ko bai kasance mai alfasha ba, ko bai ba mai son alfasha ba, ko bai kasance mai kwarmato a cikin kasuwanni ba, ko baya saka mummuna da mummuna, yana yin afuwa, yana kau da kai. Kuma yadda zuwa hadisin Tirmizi mai lamba ta 2016, da wancan kuma hadisin Bukhari mai lamba ta 3559 daga Abdullahi bin Amr, da ruwayan Muslim mai lamba ta 2321. Safiya bintu Huyay take cewa mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ban taba ganin abu mai kyau, ban taba ganin mai kyau kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Imam Tabarani ya rawaito shi fil Awsat da sanadi Hasan, kamar yadda Ibn Hajar Asqalani ya faɗa a cikin Fatahil Bari, juz'i na 6, shafi na 575. Haka nan Anas dan Malik yake cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima shekara 9 ko 10, ban taɓa sanin na aikata wani abu ya ce dan me ka aikata kaza da kaza ba, ko na ba wani abu ya ce dan me ka bar kaza da kaza ba. Wannan yana nuna mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da masu yi masa hidima. Hakanan kuma a cikin wato koyi da manzon Allah dangane ga haƙurinsa da afuwarsa da rangwamansa da kau da kansa. In ka duba Suratu Ali Imran aya ta 159, Allah ta'ala ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlik. Allah ta'ala ya ce saboda rahamar Allah ne ka zamo wato ainihin mai rangwame a gare su, ka zamo mai rahama a gare su, wato ka zama mai rahama a gare su, ka zamo mai tausasawa a gare su, wato saboda rahamar da Allah ya cusa a cikin zuciyarka, ko saboda sababin rahamar da Allah ya saukar maka na wahayi, da rahamar da ya cusa a zuciyarka, da saƙon Annabi rahama ne, shi Annabi rahama ne, saƙonsa rahama ne, Allah da ya aiko shi mai rahama ne, shari'ar rahama ce, al'umman kuma al'umma ce da Allah zai mata rahama da rahamarsa da afuwarsa da jin kansa. Da ka kasance mai kaushi, ka kasance mai faɗa ko mai kaushin zuciya, Da Allah ce da sun watse daga daura da kai, kowa zai fashe, kowa ya kama gabansa. Don haka ne Anas ɗan Malik yake cewa na kasance muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga wani wato yana sanye da wani bargo mai kauri, irin gwadadin nan mai kauri, sai wani balaraban ƙauye ya riske shi, sai ya finciko shi fincikowa mai tsanani, har sai da na yi duba zuwa ga wato shafin wuyansa, na ga wato alama ta wannan bargo da aka ja a wuyansa ya yi shati saboda tsananin fincika. Sai mutumin ya ce, ka yi umarni a bani dukiyar Allah wacce take gurinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, ya yi dariya, ya umarni da a bashi. To yanzu wannan mu ka mana irin wannan kasha, ko ka je kawo wani shugaba irin wannan kasha, shugaba gaba ɗaya na al'umma, na addini, na shugaban duk duniya, ka irin wannan. To amma shugabanci dama abu ne na haƙuri, ana nuna maka yadda zaka jure mu'amala da masu wauta da wawaye da marasa tunani da marasa lissafi. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati. Wasu mata bayan gida, maimakon yanzu sai ka yi takarda, sai ka yi office, sai ka nemi appointment, su ba appointment ba komai, suka zo ta bayan gida suka dinga kwallawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kira. Wannan shine yana nuna mana yadda za mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan babi mai wahala. Shine na ƙasa da kai ya rena ka, na ƙasa da kai ya zo ya shigan maka hanci, na ƙasa da kai ya zo ya maka abin da ba ladabi, ba tarbiya, ba girmamawa. To she ka haɗiye wannan, ka kai amfani da girman ka ko kai amfani da power ka ce sai ka rama. Dama kana da power da zaka rama din, to ba ramo ake so ba, kau da kai din da haƙuri da juriya da kau da kai shi ake so. Haka da muka dawo ɓangare na abin da ya shafi kunya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kunya. Abu Sa'id al-Khudri yana siffanta mana kunyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah ya kasance mafi tsananin kunya daga amarya a cikin darbukarta, a cikin ɗakinta. Idan ya ga wani abu baya so, to muna ganewa a fuskarsa. Sahabbai sun karanci manzo Allah da kyau. Idan baya son wani abu ba sai ya ce ba, da sun kalli fuskarsa za su gane baya son wannan abun, sai kawai su nisanci abun, ko kuma yana son ai wannan abun sai a yi shi, kawai da fuskarsa za su kalla. Wannan hadisi Bukhari rawaito mai lamba ta 6102, Muslim mai lamba ta 2320. Haka nan muka dawo ɓangaren rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tausayinsa. Za mu duba mu ga aya ta 107 a suratul Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ma aiko ko sai ka zama rahama ga talikai. A cikin wannan aya akwai saƙonni guda huɗu. Akwai al-mursil, akwai al-mursal, akwai ar-risala, akwai al-mursal ilaihim. Al-mursil shine Allah wanda ya aiko. Al-mursal wanda aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ar-risala abin da aka aiko shi da shi. Al-mursal ilaihim mu da aka aikowa. To duk a cikin wannan aya hudun sun fito. Allah ya ce wa ma arsalnaka, kaga ga mai aiken ga wanda aka aiko. Illa rahmatan, kaga shine saƙon. Lil alamin, ga waɗanda za ka kawo saƙon. Allah ya faɗi mai aiko saƙon, ya faɗi mai kawo saƙon, ya faɗi saƙon, ya kuma faɗi waɗanda za a kawo saƙon duk a cikin wannan aya. To saboda haka shi Allah da ya aiko mai rahama ne, sunansa Ar-Rahmanu, sunansa Ar-Rahim, sunansa Ar-Ra'ufu. Wanda aka aiko sunansa Nabiyur Rahmati, abin da aka aiko shi da shi shine rahmatan lil alamin. Alaminan kuma su ne mu da aljanu da mutane da sauran halittun Allah baki ɗaya, duk za su amfana da wannan rahama ɗin. Abin Zar ya rawaito, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da daddare, sai karanta wata aya ƙwaya ɗaya ta maimaita ta har gari ya waye, da ita yake ruku'u, da ita yake sujjada. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana yana karantawa. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah in kai musu azaba to su bayinka ne, in kuma ka gafarta musu to dama kai mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari, sai na ce ya Rasulullah, baka gushe ba kana karanta wannan aya hatta asbahata tarka'u biha wa tasjudu biha. Naga wannan aya ita kaɗai ya Rasulullah, ita kai ta karantawa, ita kai ta maimaita, ita kai ta nanatawa, da ita kake ruku'u, da ita kake sujjada. Sai ce na roƙi Allah ne, inni sa'altu rabbi ash-shafa'ata li ummati, na roƙi Allah ya bani dama duk na ceci al'ummata. Fa'ada ni ha, sai Allah ya bani dama zan ceci al'ummata baki ɗaya, Allah ya sa mu a ciki. Wa hiya na'ilatun insha Allah liman la yushriku billahi shay'an. Yace wannan ceton zai shafi dukkan wanda bai taɓa yin shirka ba.
Mushriki ne kadai ba zai shiga ceton Annabi ba, tunda aya ta kulle shi, ta ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi. Amma duk wani irin laifi da kai, wato mutuƙar bai kai shirka ba, to zaka shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma shirka Allah ne ya kulle ƙofa, ya ce banda mushriki, ce inna Allaha la yaghfiru. Tunda Allah ko ya ce ba zai yafe ma ba, ai manzo Allah ba zai ɗauko wanda Allah ba zai yafe ba. Saboda haka Imam Ahmad ya wato ainihin rawaito wannan hadisi. Sai kuma Malik bin Huwairis yake cewa na zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wata jama'a daga mutane na, muka zauna kwana 20 muna koyon musulunci a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce kai, wa kana rahimar rafiqa, manzo Allah mai tausayi ne, manzo Allah mai tausasawa ne. Falan ma ra'a shauqana ila ahalina, da ya ga muna shauƙin mu koma gida, tunda mutum ya baro gida ya kwana 20 yana sha'awar komawa, ba sai ya ce zai koma ba, kai daga yanayinsa zaka kalli da maganganunsa da ayyukansa. Sai ce irji'u, ku koma cikin iyalanku, fa kunu fihim, ku je ku zauna tare da iyalanku, wa allimuhum, yadda kuka koyi karatu kuma ku je ku karantar da iyalanku, wasallu, kuma lokacin sallah ya ku yi sallah, fa iza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'adhillakum ahadukum, ɗaya tashi ya kiran sallah, wal ya ummakum akbarukum, sannan babban ku ya ja ku ya muku limanci. Gashi gaba ɗaya Annabi ya tsara rayuwa a cikin wannan sako da ya ba su. A cikin wannan saƙonni za mu ga mahimmancin saƙonni. Baƙo kai ya zo ya kwana 20 a gurinka, a kwana 20 ɗin nan ya yi sallah biyar biyar so 20, ya yi kwana kwana so 20, ya ga fitowar rana so 20, ya ga faɗuwarta so 20, ya ga wato abubuwan duk da zai gani a awanni 24 ɗin nan, ya ci abinci in so biyu ake ci, ya ci bibi so 20, in uku ake ci, ya ci so uku so 20. So da haka ya ga komai, ya ga duk abin da ake buƙata a yi a kwana 20, ya gama karatunsa, ya yi digirinsa, ya masa ya PhD ɗinsa, har za a sallame shi. Saboda haka me ya kamata yi? Sai su kuma suka ba da shaida akan yadda suka ga malamin. Su ɗaliban suke ba da shaida cewa wannan malami da muka zo makarantarsa muka kwana 20 muna karatu, to mun ga mutum ne mai tausayi, mai tausasawa. Kuma da ya fahimci cewa muna son mu koma gida, sai ya ba mu waɗannan umarni ga su nan a jere: ku koma gida. Kalman ku koma gida kenan an ba su dama su koma. Sannan ya ce ku kasance tare da iyalanku, ma'ana kar ku yi nisa daga inda iyalanku suke, ku zauna tare da su. Sannan ya ce ku sanar da su. Ashe nauyi ne duk wanda ya je ya karatu, ya yi ilimi, ya zo shi ma ya karantar da matansa, ya karantar da 'ya'yansa. Malamai da yawa za ka ga wasu suna karatu a waje, suna karantawa a waje, suna ba da ilimi a waje, suna yawon karatu, yawon lacca, yawon wa'azi, yawon muhadara, amma ko ba sa yi muhadara ko ɗaya ga iyalansu, suna koyar da iyalansu. Kuskure ne kuma ka je ga wanda Allah zai kama ka da shi a karan farko ba kai ba, ka tafi kana yin wani daban. Kamata ya ka fara da wannan tukunna. Ita kuma ku dinga yin sallah, kaga umarni da sallah. Ita in kuma sallah ta zo, to ɗaya daga cikin ku ya tashi ya ladanci, ɗayan ku babban ku kuma ya tashi ya muku limanci. Babban ku a shekaru, babban ku a karatu, babban ku a kaza. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu yadda ake gabatar da babba, da yadda ake tance lidan, da mahimmancin sallah, da mahimmancin karantarwa, da mahimmancin zama cikin iyali, duk ya koyar da su a cikin wannan hadisi, wanda shi kuma hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 628, Muslim mai lamba ta 674. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi wajen kiyaye alƙawari. Idan mutum yana alƙawari, to zai ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige gaba wajen halasci da kuma alƙawari, cika alƙawari. Nana Aisha take gaya mana hadisi wanda Imam Bukhari wato mai lamba ta 3818, Muslim mai lamba ta 2435. Nana Aisha take cewa ban yi kishi akan wata mata daga cikin matan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam yadda na kishi ga Khadija. Ba su zamani da Khadija ba. Da Khadija ba auro ta ba sai da na sai ba auro na Aisha ba sai da Khadija ta rasu. To da haka kaga ba su haɗa gida ɗaya ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bata maganta ba. Nana Aisha ba taɓa ganin Khadija ba, Khadija ba taɓa ganin Nana Aisha ba. Amma ta ce da a matan annabawan da nake kishi da su kamar Nana Khadija. Ita ban taɓa ganin ta ba, sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan ambatonta, yana yawan ambatonta saboda halacci, saboda soyayya, saboda ƙauna. Yace tace da yawa ma yakan sa a yanka masa tunkiya ko rago ko akuya, ya sa a daddatsa ta, ya aika ma ƙawayen Khadija. Wata rana kan ce da shi, kai kama babu wata mata a duniya sai Khadija? Sai ce ta kasance, ta kasance, ta kasance, ya ta lissafo abubuwan na Khadija, kuma ya ce akwai zuriya tsakanina da ita. Wannan hadisi Imam Bukhari wato shi mai lamba ta dubu uku da 818, Muslim kuma mai lamba ta 3435. Haka nan muka zo ɓangaren tawazu'u da ƙanƙan da kai, wanda shine ginshiƙin addini, shine ginshiƙin malanta. Dole a samu malami mai tawazu, shugaba mai tawazu, mai kuɗi mai tawazu, jagora mai tawazu. In baka da tawazu, to kullum ƙasa zaka dinga yi. Allah ta'ala yana son mutum mai ƙanƙan da kai, mai kwantar da kai, mai tawalu'u, ba mai girman kai ba, mai jiji kai ba, mai takawa, mai nuna isa ba, mai fankama ba, mai hura hanci ba, ba mai kallon kafaɗa biyu ba. A cikin wato Suratu Shu'ara aya ta 215, Allah ya ce: "Wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin." Ka kwantar da fuka-fukanka ga wanda ya bi ka, ga waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Shi ne yake cewa layin janibaka ana nufin ka wato lausasa, ka tausasa wato ɗabi'unka. Warfuq bihim, kuma ka tausasa musu. Allah ta'ala ya umarce shi da tawadu'u dalin war rafiqil fuqara'il mu'minina. Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yakan wuce yara suna wato wasa, sai annabi ya musu sallama, kamar yadda Bukhari wata mai lamba ta 6248, hadisin da hadisin Muslim mai lamba ta 2100 da wato 68 daga hadisin Anas dan Malik. Hakanan baiwa takan zo da buƙata na kuɗi ko na shawara ko na kaza, kamar yadda zaka ga duk malami da mai ba da shawara kullum zaka ga ana ta layi, wannan ya zo ya ce zai ganka, wannan ya ce yana son ku gana, wannan ya ce yana son da Allah a ba shawara, wannan ya ce yana da larura, wannan ya ce yana da kaza. To irin wannan abin da daɗin ma haka yake dai, kuma haƙuri ne dai ake ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata lokaci ya saurari damuwarta, ya kuma gaya mata abin da take buƙata, ko na shawara, ko na kuɗi, ko na ilmantawa, ko na karantawa, ko abin da ya kama da haka. Ya kasance wato wata yakan ɗinke takalminsa da kansa, yakan kuma ɗinke rigarsa da kansa. Imam Ahmad ya rawaito wannan daga hadisi na Aisha. Wata ran kuma da kansa yake zuwa tatsi madara a jikin wato akuyarsa, kamar yadda Imam Ahmad shi ma ya rawaito shi hadisin abin nan. Haka nan kuma yakan zauna da talakawa, kamar yadda zuwa hadisin Muslim, kuma yakan yi tafiya tare cikin tawagarsa, kaga akwai marayu, akwai talakawa, akwai da yawa da sauransu masu bukatu iri-iri. Kuma yakan amsa kira, in an gayyace shi yakan amsa, ko da abin da za a yi a wajen walima ɗan ƙanƙanin abu ne. Yakan je dubo mara lafiya, yakan halarci jana'iza, yana hawa kan jakinsa, kuma hatta bawa in ya kira shi sai ya amsa. Ba zai ce kai waye kai da zaka kira ni ba, kai baka san da wa kake magana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da irin wannan halayen. Sannan muka koma ɓangaren shaja'a. Abin da ake kira shaja'a shine ƙarfin zuciya da ƙarfin hali da kuma abin nan. Sayyidina Ali yana gaya mana, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce lokacin da yaƙi ya zo a ranar Badar, mukan zo bayan manzo Allah mu fake. Yake cewa lamma hadara al-ba'su yawma badarin ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa kana min ashaddin nas ma kana aw lam yakun ahadun aqraba ila al-mushrikina minhu. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, Sheikh Shu'aib Arnaud inganta shi. Sayyidina Ali yake cewa idan muka halarci yaƙi, wuta ta yi wuta, sai mu zo mu fake a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine mafi tsananin wato mutane akan abin da ya kasance a filin daga, ko babu wani wanda ya fi shi kusa daga inda ake aman wuta. Shi yake shigewa gaban da ake aman wuta. Muku nan jagora ɓoye shi ake yi, a tura wasu a ba su wuta, shi yana gefe. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a gaba. Musulmi ya rubuto daga Bara'u an Aza yake cewa mun kasance idan kunna wallahi izahmarra al-ba'su nattaqi bihi. Yace idan gari yayi ja, wuta ta yi wuta, aka yi wuta wuta, to bayan manzo Allah muke zuwa mu tsaya. Yace jari mafi jarumta daga cikin mu wato ainihin yakan kasance shine wato wanda yake kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Anas dan Malik yana gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi kyawun mutane, mafi kyautan mutane, mafi jarumtan mutane. Yace wata rana abin tsoro ya zo a Madina a wani dare, sai mutane suka fuskanci inda sautin yake fitowa, su je su ga me yake faruwa. Shi manzo Allah har ya je gurin ya dawo. Sai ga manzo Allah yana dawowa daga gurin da maja'a maza a za su. Tun da aka ji wuta, aka ji wani rugugi a bayan gari, jama'a suka ɗaɗɗebo makamansu za su je su ga me ke faruwa. Sai su ga manzo Allah yana dawo daga gurin, har ya je shi ya ga me yake faruwa. Sai ya ce musu, har ya riga su, yake ce musu a koma ba matsala, ya riga ya ware matsalar. Wato kafin sahabbai su farka ko su farga ko su taho, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya je ya ware matsalar ya dawo. Ya hau wani doki, an ce dokin ma ko sirji babu a kansa, kuma yana rataye da takobi.
Ya ce lam tura'u, lam tura'u. Yace mun samu wannan dokin kamar teku ne, ko kuma ƙarar da muka ji ta teku ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kai wajen kyauta da karamci. Ba zai yi kai ka zama shugaba marowaci ba, ko shugaba wanda yake mai bala'in rowa ba, mai kankama ba. Dole sai shugaba ya zama aljudu wal karam, ash-shaja'atu wal karam. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi kyautan mutane, kuma ya kasance mafi kyautarsa yana kasancewa ne a cikin watan Ramadana, lokacin Jibril ya haɗu da shi. Jibril yana haɗuwa da shi kowane dare a Ramadana, suna yin darasin Alkur'ani. Yace lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyauta da alheri fiye da iska wacce ta taso, fiye da guguwa in ta taso ɗin nan komai ɗebowa take yi. To kyautar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yafi tasowar guguwa wadda ku take ɗebo komai ta watsa maka. Bukhari ya rawaito mai lamba 6, Muslim mai lamba ta 2308. Haka nan muka zo hadisin Jabir, an tambaye shi, ya ce ba taɓa tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ba ya ce a'a. Ka tambayi manzo Allah ka ce ba ni kaza, in akwai ya baka, in babu ya ce da ka dawo. Ba a taɓa tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ba ya ce babu. Duk abin da ka tambaya in akwai ya baka. Wani ma ya tambayi manzo Allah rigar da ke jikinsa, ya shiga gida ya cire ya bashi. Sahabbai suka yi cakansa, kai ya zaka sa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi so nake in na mutu a min likafani da ita. Anas dan Malik yake cewa ba a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu bisa musulunci ba sai ya ba da shi. Wani mutum ya taɓa zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi garke guda biyu cike da tumaki, wanda saboda yawan su ma tsakanin dutse da dutse aka yi musu, aka yi musu wato inda aka tara su. Ya tafi yana cewa mutanensa, ya ku mutane na, ku je ku musulunta. Manzon Allah yana yin kyauta, kyautar irin wanda baya tsoron talauci. Wannan hadisi Muslim ya rawaito lamba ta 3312. Haka nan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi wato tsoron Allah da gudun duniya. Mudarrif ya ruwaito daga babansa cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, a ƙirjinsa kana jin kururuwa irin kururuwar wato abin da ake matse abin nan da shi, abin daka ɗin nan wanda ake matse mazar kwaila da shi saboda kuka. Kana jin wu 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 wu, haka zaka dinga ji saboda ainihin wato abin nan ɗin girmama Allah da tsoron Allah da kwantar da kai a gaban Allah. Irin wannan sallah ɗin ba kowa ne ainihin wato zai yake yin irin wannan sallah ba. Wani yana sallah ma zuciyarsa tana can ta tafi unguwa, ta hau ta sai tikiti ta tafi wani gari ma. Abdullahi dan Abbas yake cewa Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulallah, gashi ka yi furfura ya Rasulallah. Shi ya yi furfura kusan 17. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayyabatni hudun wal waqi'atu wal mursalatu wa amma yatasaaluna wa iza shamsu kuwirat. Saboda tadabburi da rura da Alqur'ani, ya ce cewa waɗannan surorin, ka karanta suratu Hud, ka karanta suratul Waqi'a, ka karanta wal mursalati, ka karanta amma yatasaalun, ka karanta iza shamsu kuwirat. Yace to wannan surorin su suka sa furfura ta fito, saboda abubuwan da suke karantar da mu da kuma abubuwan da suke jan hankalin ɗan adam zuwa gare shi. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 3219. Haka nan kuma idan muka shiga abin da ya shafi wato gudun duniya da kuma ja baya daga duniya, ɗaukan duniya ba komai ba. Wata rana Sayyidina Umar ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya same shi a kwance akan tabarma, babu ko shimfiɗa, tabarmar ce tsuranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada kai da wani fulo, fulan an yi shi ne da fata, kuma cusan fulan wato kaba aka saka a ciki, kuma daidai kansa ga wani buzu wanda aka rataye shi. Sai Sayyidina Umar ya ce sai na ga alamar tabarma ɗin nan ta fito a jikin kwiɓin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na fashe da kuka. Sai manzo Allah ce me yake saka kuka Umar? Na ce ya Rasulullah, ga sarkin Kisra can, ga sarkin Kaisara can, suna cikin ni'imar duniya suna fantama, amma ya Rasulullah gashi kai kana zaune, wato gashi ga ta tabarma tana maka wato abin nan a shati a jikinka. Sai ce ya Umar, shin ba za ka yarda ba mu kasance duniya tasu lahira tamu? Ai wannan duk abin da suke iya duniya ne, mu kuma lahira ce tamu. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba ta 5843, Muslim mai lamba ta 1479. Kaga a wannan lokacin da yake zaburar da sahabbansa kan cewa su nisa da duniya, su mai da duniya tafin hannunsu, kar su mai da duniya a zuciyarsu. Ita ba a hana ka ka samu duniya ba, ka samu kuɗi, ka samu mulki, ka samu sarauta, amma duka yi amfani da su yadda ya dace.
Ba a hana mutum yin kuɗi ba, akwai masu kuɗi cikin sahabbai, akwai masu mulki, akwai 'yan kasuwa, akwai attajirai, akwai malamai, kowane ɓangare na mutane akwai, amma kuma ba su sa duniya a ransu ba, sun sa duniya a tafin hannunsu ne. Da haka za su iya ba da komai don su raya wani, don su ba da komai don su raya addini. Hakan muka zo abin da ya shafi tabbata akan yaƙini da alƙawarin da Allah ya yi. Za mu ga Annabi alaihi salatu wasalam, hadisin Bukhari mai lamba ta 2864 da ruwayar Muslim mai lamba ta 1776 daga Abi Ishaqa daga Barra, yake cewa wani mutum ya ce masa, "Ya Aba Umara, me yasa kuka gudu ranar Hunaini kuka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?" Sai ce, "Eh to mun gudu, amma wallahi tallahi manzon Allah bai gudu ba, yana nan tsaye." Yace kuma na farko farkon ne suka gudu, su ma kuma lokacin da Hawazin suka dinga mana ruwan kibbau ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zaune akan taguwarsa, akan wato abin nan ɗinsa, yana kan alfadarinsa wata fara. Abu Sufyan bin Haris yana riƙe da linzaminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib." Wato shi yana nan a lokacin da aka firgita aka gudu, shi kuma yana shiga inda ake yo gudun, shi kuma ne yake shiga. Wato inda sahabbai suka fito nan Annabi yake shiga alaihi salatu wassalam. To kuma dama shugaba in ya shige gaba a gudu, ai dole ku gudu kuma. Amma in shugaba ya tsaya, ko kun gudu dawowa za ku yi. Shi yasa da suka tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira su, sai ga sun dawo suka tara su. To ka gudu ka je ina, manzo Allah yana filin daga? Ka tafi ka je ina, ga manzo Allah a tsaye? Ka juya ka je ina, ga manzo Allah a tsaye? Ka juya ka tafi ina, ka je wajen wa? Manzo Allah yana filin daga, kai ka tafi gida. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kwalla musu kira, ce ina kiransu, sai ga sun dawo, sun dawo nan take. Dama kuma jarabawa ce Allah ya musu. Haka da muka dawo ɓangaren haƙuri da mutane da kuma yafewa wanda ya munana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a siffanta shi a cikin Attaura cewa ba mai kaushin hali ba ne, ba kuma mai tsanantawa ba ne, ba mai kwarmato a kasuwa ba ne, ko baya tankwaɗa mummuna, wato abin nan mummuna da mummuna. In an masa mummuna sai ya saka da kyakkyawa, yana yin afuwa, yana yin rangwame. Bukhari wata mai lamba ta 2125 daga Abdullah bin Amr bin al-As. Haka muka zo wajen yawan ibada, musamman istighfari da sauran abubuwa da suka shafi zikirin Allah. Za mu ga cewa hadisin Abu Huraira wanda Bukhari wata mai lamba ta 6307, cewa Abu Huraira ce yake cewa, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi aksara min 70 marratan." Wallahi na kasance nakan yi istighfari, nakan tuba zuwa ga Allah, in ce astaghfirullah wa atubu ilaihi fiye da sau 70 a kullum. Haka da muka dawo ɓangaren ibada, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance dama shine jagoran ibadar, shine jagabajen ibadar, shi ake auna ibadar mutum da shi. In ana son a gane ibadar ka mai kyau ce, to sai a ga yaya manzon Allah ya haka kai. In ana son a gane ibadar ka ta dace, sai a gane irin yadda manzon Allah ya kai. Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana qiyamul laili har kafarsa kaga ta kumbura tana tsagewa. Nana Aisha tace, "Dan me kake yin haka ya Rasulullah, bayan Allah ya ce ya maka gafaran abin da ya gabata da abin da zai zo da abin da ya jinkirta?" Yace, "Ba na kasance bawan Allah mai godiya ba? Allah ya min duk abin da ya min, to kuma ni kuma godiya nake masa." Kenan ashe godiya shine in Allah ya baka, ya kyautata maka, kai kuma ka tashi ka gode masa da ibada. Yanzu da wani za a ce masa an baka aljanna, sai ya je baccin sa, ya ce, "A to mu ku jama'a ku ci gaba da sallah, ku ci gaba da azumi, ku ci gaba da zakka, ku ci gaba da haji, ku ci gaba da istighfari, mu an yafe mana." To amma wanda aka yafe wan kuma shi yafi kowa yi da yawa, dan ya san wanda ya yafe masa. To ta nan kai kuma kake nuna Allah ka gode, ibadarka ta zama ta godiya kenan. Wanda ba a yafe masa ba yana yin ibada dan a yafe masa, wanda aka yafe masa yana yin ibada dan ibada ta zama godiya ga wanda ya yafe masa. Haka ne Ubayd dan Umair yake cewa, Nana Aisha take cewa, suka ce, "Ki ba mu labari ban fi mamakin abubuwan da kika gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Sai Nana Aisha ta yi shiru, ta ce wata rana da daddare cikin darare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Aisha, dan ba ni guri zan yi bauta ga Allah." Sai ta, "Ya Rasulullah, ni ko ina son in zama ina kusa da kai, kuma ina son abin da zai faranta maka." Sai manzo Allah ya tashi ya je ya alwala, ya zo ya tashi yana sallah. Ta ce bai gushe ba yana sallah yana yin kuka sai da wato idansa ya cika da hawaye. Sannan Annabi sai ya ci gaba da yin sallah yana kuka har sai da ya jika hawayensa. Ya ci gaba da sallah yana kuka har sai da hawa ya fara ɗiga a ƙasa. Sai Bilal ya zo ya yi kiran sallah. Da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka, sai ce, "Ya Rasulullah, me yasa kake kuka?"
Bayan gashi Allah ta'ala ya ce ya maka gafara ga abin da ya gabata da abin da ya jinkirta. Sai ce ba na kasance bawa mai godiya ba. Yace wata aya ce ta sauka a gare ni da dare, ba ne ya tabbata ga wanda ya karanta ta bai tintintini a cikin ta ba, shine inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. So wannan aya abin da take nunawa kenan har zuwa ƙarshe, aya ta 190 zuwa 200, wanda in mutum ya farka daga bacci ake so ya karanta ta. In ka dawo a wacin watan Ramadana, zaka ga daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan Ramadana ya zo yakan yi farin ciki, yakan yi murna, yakan fara azumin nafila da yawa a cikin watan wato Sha'abana. Yakan yawaita dangogin ibada iri-iri, tun daga sallah, bayan shi azumin, yawaita sadaka, kyautatawa, tilawa alkur'ani, sallar dare, zikiri, shiga itikafi. Haka nan ka zo zaka ga ɓangaren abin da ya shafi wato azumin nafilfili, Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran yakan sauke, wata ran ya ɗau azumi ya tayi ha ɗauka ba zai sauke ba, wata ran ya sauke ha ɗauka ba zai ba. Ko bai taɓa yin wata guda yana azumi ba in ba Ramadana ba, kuma ya fi yin azumin nafila da yawa a cikin watan Sha'abana. Kuma musamman yakan kardadi Litinin da Alhamis yana azumi a cikinsu. Hakan ka zo ɓangaren karatun Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙira'arsa tana da abubuwa guda biyar da ta bambanta da sauran ƙira'o'i. Na farko, ƙira'a Annabi tartil ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsanaki, a nutse, da nutsuwa yake karatun Alkur'ani, baya ja da gudu, baya maza sauri sauri ga ƙarshen aya, ƙarshen sura, ƙarshen sumuni, ƙarshen izu. Ƙira'arsa kuma tana tafiya kamar da tafsiri, daki daki, dalla dalla, kamar yana tafiya yana fassara ta. Kuma yakan tsaya a kowace aya je sai ya tsaya, kowace aya je sai ya tsaya, sai ya ja ayar. Kuma yakan ja hurufa Ar-Rahmanir Rahim, yana ja. Kuma yakan yi isti'aza kafin ya fara. Kuma in yana karatu kakan gane wanda yake karatun ya san me yake faɗa. Ba karatu ne wato ainihin ya san me karatu ne haɗe da fassara har da kuma alamar cewa duk wanda yake karatun an san ya san me yake karanta. Yana karanta Qur'ani wasu lokutan a tsaye, wani lokacin a zaune, wani lokacin a kashingide, wata ran ya yi alwala, wata ran ba da alwala ba, wata ran kuma yakan karanta shi a kowane yanayi, ba abin da yake kare shi daga Alkur'ani alayhi salatu wassalam in ba janaba ba, kamar da cikin Zadul Ma'ad juz'i na 1 shafi na 482. In ka zo ɓangaren ambaton Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora wajen ambaton Allah. Ya kasance duk rayuwarsa ambaton Allah ce, duka rayuwar manzo Allah ambaton Allah. In ya zauna ambaton Allah yake, in ya miƙe ambaton Allah yake, in yana tafiya ambaton Allah yake, in zai shiga gida ya ambaci Allah, in zai fito ya ambaci Allah, in zai shiga banɗaki ya ambaci Allah, in zai fito ya ambaci Allah, in zai sha ya ambaci Allah, in zai ci ya ambaci Allah, in zai kwanta ya ambaci Allah, in ya tashi ya ambaci Allah, in yana tafiya masallaci yana ambaton Allah, in zai shiga masallaci ya ambaci Allah, in zai fito ya ambaci Allah. Duk rayuwarsa gabaki ɗaya ambaton Allah ce alaihi salatu wassalam. In ya ga wata ya ambaci Allah. Duk abin da ya gani, in ya ga wanda aka jarabta ya ambaci Allah, in abu ya daɗi ya ambaci Allah, in bai daɗi ba ma ya ambaci Allah. To haka yazkurullah ala kulli ahyanihi. Zaune ne da tsaye da tafiya ne, yana zaune ne, yana tafiya ne, yana kan abin hawa ne, ya sauka ne, yana tsakar tafiya ne, duk yana ambaton Allah alaihi salatu wassalam. Kun ga wannan, in muka ɗauki wannan a matsayin ɓangare na koyi, mun kawo abubuwa wajen guda 40 waɗanda suka shafi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe babu wani musulmi da ya kamata ya sakaci ba tare da ya san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wani abu da muke karanta shine mafi daraja abin da ake karantawa mutum, shine mafi girma abin da za a karanta mutum, shine mafi koli kolin abin da mutum zai sani. Don rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce tafi komai muhimmanci a gurinka. Dan ba za ka inganta taka rayuwar ba sai ka kalli tasa, ba za ka inganta naka addinin ba sai ka ga yadda yake nasa, ba za ka inganta duniyarka ba sai ka ga yadda ya tafi da tasa, ba za ka inganta zaman aurenka ko zama da iyalinka ko zama da 'ya'yanka ko zama da maƙiyanka ko zama da masoyanka ko shugabancinka ko limancinka ko rayuwarka duka gabaki ɗaya, ciki da waje, sama da ƙasa, ƙanana da manya. In kana son rayuwarka ta yi tsafta, ta yi kyau, ta yi tsarki, ta yi daɗi, ta yi annashuwa, ta samu nutsuwa, to ka koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zama shine kwaikwayonka a zuciyarka, shine kwaikwayonka a maganganunka, shine kwaikwayonka a shigarka, a style ɗinka, duk rayuwarka gaba ɗaya. To wannan ka samu arziki, ka samu wadata, ka samu ci gaba, ka samu kuma kyakkyawar rayuwa. Kuma ana maka fatan wanda ya ɗora akan wannan ya zarce zuwa ga samun rahamar Allah. To nan za mu tsaya, ba za mu buɗe layi ba saboda lokaci ya ƙure. Insha Allah muka ɗora Muka je ƙarshen wannan babi, insha Allahu za mu buɗe layi domin jama'a mu ji abin da suka fahimta. Da haka wannan ba ma batun kai bayani ba ne, kai ake wa bayanin, ba batun ka bugo baya ba ne. Nutsuwa za ka yi ka ji yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, ka tattara, ka rubuta, ka riƙe, ka haddace, ka ga inda kake yi ka ƙara, ka ga inda ba ka yi ka rage, ka yi, ka ga inda kake da sakaci ka ƙara ƙwazo, ka ga inda kake da tawaya ka cike. Haka mutum shine arzikin mutum a duniya da lahira, shine duniyarsa, shine lahirarsa. Da haka a madadin masu ɗaukar mana wannan shiri ga su nan a gabana da kuma waɗanda suke saurare suke bibiyan mu duka, muna muku addu'a da fatan alheri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.